السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 2 ga watan Ramadanin shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 in ban manta ba ga watan 11 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 29 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ghafir ko Suratul Mu'min. Yau kuma za mu tashi kenan farkon aya ta 30 daidai. Sai dai kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ke cewa, Allah shi gafarta malam, an ce idan mutum na sallah ba za a ketara masa sallarsa ba. To sai kasance kana cikin sallah mahaifinka ya zo ya ketara maka sallah, ya za ku yi kenan? Ga shi ko manzon Allah ya ce duk wanda zai ketara maka sallah ka kare shi, idan ya matsa sai kuma ka ƙara matsawa, kai ma sai ka kare shi da ƙarfi. To shi yadda ya rubuto a nan gurin sai ga shi ya kasance mahaifinka ne, to zaka buge shi kenan dan ya da baya? Kaga bai kamata ma kai wannan tambayar ba. Yadda da yake a cikin sunna shine lokacin da duk kake cikin sallah tsakaninka da sutura sai wani ya zo zai ketara, to zaka hana shi wucewa. Idan ya matsa sai ya wuce, kai kuma zaka ƙara matsawa gaba. Idan ya matsa ka ƙara matsawa gaba, har in ka ci nasara ya bi ta bayan ka. To wannan haka aka fi so, don saboda musamman idan zaka mu'amalanci mahaifinka haka kuma an yi rashin sa'a bai taɓa jin wannan hukuncin ba, abin da zai ɗauka rashin kunya ne, ka zo da wani sabon addini. Da haka duk abin da zaka yi ka sa abu na zato game da addinin musulunci bai kamata ka yi shi ba, sai ka bi wani madadinsa. Manzo Allah da ya ce ka yaƙe shi duk wanda zo zai ketara, idan yaƙi fal tuqatilu fa innahu shaytan. Haka dai zaka yi da ƙarfi sai ka ture shi. To amma mahaifinka ba za ka nuna masa ƙarfi ba, tunda a cikin wani hadisin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai wata akuya ta zo za ta wuce ta gaban sa. Yayi ƙoƙarin yin gaggawa dan ya hana ta ta gaban sa, ita ma tana yin sauri, tana yin sauri, yana yin sauri, har sai da ya haɗa kirjinsa da katangar da ke gaban sa ta bi ta bayan sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta wuce sannan sai dawo baya ya tsaya inda yake ci gaba da sallah. Kama idan kai haka a yanzu babu laifi. Ya halatta mutum ya koya wa matarsa mota don saboda wata rana ko baya gari wata larura ta faru za ta tuka? Ya halatta, ya halatta, ya iya koya mata. Shugabanni da suka ƙi shari'ar musulunci ya halatta in sun ce an ga wata a ɗauka? Haka ya faɗa. Ya zo in bai ɗauki azumin bai tambaye ni sai in ba shi ansa yanzu. Amma dai yau muna bi ga wata ko? Kaga idan ya riga ya ɗauka tambayar ba ta da amfani. Idan bai riga ya ɗauka ba har sai yanzu, to sai zo ya faɗa mun, to sai in ba shi ansa. Shin menene ingancin yin jam'in qiyamul layli a cikin wani wata daban wanda ba Ramadana ba? Ya halatta a cikin watan da ba Ramadana ba a yi jam'in qiyamul layl? Abinda da yake a cikin sunna ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jam'in qiyamul layli ne a cikin watan Ramadana. Wannan shine jam'i da aka shelanta kowa ya gani. Haka sahabbai sun yi jam'in qiyamul layli tsakaninsu da juna a cikin watan Ramadana. Amma jam'in qiyamul layli a wani wata daban wanda ba Ramadana ba, Annabi ya yi a waɗansu lokuta ɗaiɗaiku wanda ba a iya kafa hujja da su wajen mayar da shi jam'i na dindindin. Alal misali, wata rana Abdullahi dan Abbas ya je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kwana. Ya kwana tare da Annabi, ga Annabi ga Abdullahi dan Abbas ga kuma ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ita ce Maimuna. Lokacin da dare ya raba, Abdullahi dan Abbas ce sai na ga Annabi ya tashi. Yana tashi bayan ya farka daga barci sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, har zuwa faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aya 10 kaɗan a cikin suratu Ali Imran daga ƙarshe. Yace bayan ya kammala yana zaune sannan sai tashi, akwai wata salka fata da ake zuba ruwa a ciki da sai dai ɗebi ruwan da ke ciki sai ya alwala sai ya zo ya fara sallah. Yace to ni ma da na ga haka sai na tashi na yi alwala sai na zo na bi shi za mu yi sallah. Lokacin sai na tsaya a hagun ɗinsa, lokacin Abdullahi da Abba yana yaro. Da na tsaya a hagun ɗinsa ya ce sai ya kama da sai ya dawo da ni dama ɗinsa, domin a nuna sunna idan mutum na yin sallah shi da mutum su biyu kaɗai, liman yana hagu, mamun yana ne yana daman liman kenan. Abdullahi da Abbas ya tsaya a hagu sai manzo Allah ya dawo da shi daman, har yi qiyamul layl da shi raka'a 11, kamar yadda hadisin ya tabbata cikin Sahih Bukhari. To kaga wannan ma ai jami'i ne.
Ko ba cikin watan Ramadan ba ne ba. To dai wannan ɗaiɗaiku ne gairu maqsud, ba wai na fata aka yi mun haɗa baki cewa mu zo mu haɗu a masallacin Alhaji Muhammad Indimi rana kaza ga watan kaza za mu yi kiyamul laili, kuma ya zanto ba cikin Ramadan ba ne. In muka yi haka ana jin tsoron mu faɗa cikin biɗa. Kun gane da kyau? Amma da ce ne aka yi wata rana kawai na tashi ina sallah sai ka ganni sai ka zo ka bi ni, wannan babu laifi. Ka tashi kana yi sai na ganka sai na zo na bi ka, babu laifi. Na zo neman ka bayan sallar lisha'i, na zo neman Malam Sa'idu, sai aka ce yana cikin masallaci. Ina shigowa sai na ga yana nafila, ina son in yi tahiyatul masjid, ni ma sai na kabbara sai na bi shi, wannan babu laifi. Abin da ya faru bisa ga dace, ba wai haɗa baki ba tsaro shi aka yi ba cewa duk sati mu haɗu ranar daren Juma'a mu yi kiyamul laili, ko duk wata Laraba ɗin ƙarshe ko Juma'ar ƙarshe. Idan muka haka sai mu biɗa. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin kuma fin nar. Allah tsare mu da biɗa. Allah ya rayar da mu muna masu bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.